Kamar kowace shekara, al'ummar Hausawa na amfani da wannan rana ta 26 ga watan Agusta domin gudanar da bikin Ranar Hausa ta Duniya, ranar da bisa al'ada ake amfani da ita wajen shagulgulan nuna al'adun ƙabilar Hausawa, wadda ke ci gaba da yaɗuwa a sassa daban-daban na duniya. Kamar yadda a nan ma Jamhuriyar Nijar aka gudanar da wannan sallah, kuma shi ne karo na biyar da ake shirya wannan sallah. Kwamitin na Ranar Hausa ta Duniya da ke nan babban birnin Yamai. Taron da ya samu halartar hukumomin ƙasa da ma sarakunan gargajiya da ma manyan baƙi da suka halarci taron, wanda ya gudana a nan CCOG, duba da halin da ake ciki a yau. Maudu'in na bana da aka yi shimfiɗa da shi, matsayin harshen Hausa cikin tattalin zaman lahiya a duniya. Hajiya Rabi Abu Tugula mamba ce cikin wannan kwamiti na Ranar Hausa ta Duniya kuma mai ɗaukan nauyi. Ta ce fatansu shine a mai da hankali wajen yin rubuce-rubucen littattafai cikin harshen Hausa kamar haka.
Babban farin cikin mu ma da yake muna so a ƙarfafa littattafan Hausa. Menene Bahaushe? Bahaushe, mi ake nufi da Hausa? Hausa akwai zaman lahiya cikin Hausa. Dama akwai matsalolin da yasa ba a ganiya, saboda shugabanninmu ma in za su yi, ba su yi muna rahoto da Hausa, balle ajiya. Mu masu yaren Hausa an ɗauka ba mu san komi ba. In dai ba wani shi kai ba, to kai baka san komi ba. A lokacin akwai langue wadda ya kamata a sa, wadda muke jan hankalin mutane magabata. Ka zo wajen taro ka yi Turanci an taɓa, tana yiwa wani bai ma san abin da ka ce ba, amma ka yi yaren da mutane za su ji, yadda za ka samu mutane fiye da yadda wanda ka samu na fari.
Shi ma shugaban kwamitin Ranar Hausa, Abubakar Yakuba Maiga, ya ƙara da cewa harshen Hausa harshe ne gagara-badau da ke samun tagomashi a duniya wajen farin jini da soyuwa cikin zukatan al'umma, domin harshen Hausa harshe ne da ke yaɗuwa a duniya.
Hausa tana ɗaya daga cikin manya-manyan harsuna na duniya, na ɗaya na farin wanda muna iya alfahari da ita, wanda take iya kawo gudunmuwa domin zaman lahiya a ƙasar duniya. Jama'a, muna fatan Allah Ubangiji wanga zama da mun kai mu yi shi lahiya, mu ƙare lahiya.
Ita ma mai girma Minista Dr. Elizabeth Sherif, bayan ta yi jinjina da yabo ga kwamitin na Ranar Hausa, ta nuna farin cikinta da jin daɗinta kasancewarta a wannan taro.
Babban farin ciki ne a gare ni a yau kasancewa tare da ku dalilin wannan taron sallah ranar harshen Hausa ta duniya. Ina ƙara miƙa sahihiyar gaisuwa da godiya zuwa ga gwamnatin shirye-shiryen hidimomin wannan rana bisa ga yadda kuka yi tunanin karrama mu domin mu kasance tare da ku kuma mu shugabanci jagorancin buɗe wannan taro. Wannan rana ta yi daidai da manufofin manyan mahukuntan ƙasarmu, musamman dangane da jajircewa su na ganin harsunan ƙasarmu sun zama wata babbar ƙofa ta ba da ilimi da bunƙasa ilimi domin samun cikakkiyar 'yanci da ci gaba a cikin ƙasarmu.
Kamar yadda alƙaluma suka nuna, harshen Hausa na matsayin harshe na biyu mafi girma kuma wanda aka fi amfani da shi a nahiyar Afirka, domin masana sun tabbatar cewa masu amfani da harshen na Hausa a duniya sun haura sama da miliyan 120 zuwa 150 a cikin ƙasashe 36 daga cikin ƙasashen Afirka, sannan shi ne harshe na 11 a duniya. Inda kwamitin dai na Ranar Hausa ta Duniya a nan dai babban birnin na Yamai ya gayyato malamai maza da mata daban-daban don gabatar da muhawarori da ba mahalarta wannan taro damar tofa albarkacin bakinsu ko yin tambayoyi ga abin da suke so su sani da ya shafi wannan harshe na Hausa ko kuma ita wannan ranar ta Hausa da ake gudanarwa a faɗin duniya.
Lalle In aka yi zancen wannan rana, ranar Hausa a duniya ko ta duniya, rana ce wadda take da mahimmanci sosai, kuma amma rana ce wadda ake yin ta ba don a kare wasu yare ba ko wasu tibi'a ba. Ita dai rana ce wadda take ba da damar a faɗi gudunmuwar da yare ko harshe na Hausa wanda za ta ba da amfani bisa wanzar da lafiya, bisa ƙara danƙon zumunci da bisa ƙara ci gaba ga al'umma gaba ɗaya.
Haka dai, taron na Ranar Hausa bai tsaya nan ba, domin kuwa su ma magadan annabawa sun kawo tasu gudunmuwa, musamman halin da ake ciki a cikin ƙasashen Hausa na mace-macen aure da ake samu, wanda a da ba a san wannan matsala ba, wadda ta zama tamkar annoba a yau.
Abin da muke gani a yau game da rabuwar aure, sai mu ce wata annoba ce. Allah ya kawo sauƙinta, saboda mahi yawa mu da muke can a Association Islamic, wani lokaci ya wuce hankalinmu, saboda akwai lokacin da muka gani daga 1 ga watan Janvier zuwa 31 ga watan Disamba, a nan Yamai kaɗai ai rabuwar aure 380 a shekara guda, 380 a shekara guda. Ni da kaina da aka bani wannan chiffre, wannan lissahi, sai da na koma can wajen secrétariat tamu, saboda ban yarda ba, na ɗauki archive, sai na ga eh, haka nan ne yadda aka ba da. To menene yake kawo rabuwar aure yau? Na farko dai duka abin da yake shine tushen rashin a zamna tsakanin mace da namiji a zamna tare, rashin hankuri. Duk wanda ya ga mutane suna zama an ɗauki lokaci har an tsoho tare, ko wani sai da ajalin shi ya zo, dan auren mutuwa, auren musulunci auren mutuwa ne.
A ƙarshe, taron na Ranar Hausa ta Duniya zai mai da hankali ne wajen haɗin kan ƙabilar Hausawa da ma sauran ƙabilu don samun zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen Afirka, wanda taron zai iya kasancewa karɓa-karɓa shekara mai zuwa. Nazari TV, Sahabi Manu Mamman,